تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin fiƙihun Malikiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da inda muka tsaya a halkanmu na baya a wannan littafi na Irshadus Salik. Wa man aslama, duk mutumin da ya zo ya musulunta, au a ataka, ko ya samu yanci, au balaga, ko ya balaga, yau arafata, ranan Arfa. Ranan Arfa ya zo ya musulunta, ko aka yanta shi, ko ya balaga, fa a harama, maza maza ya je ɗauki harama, wa kafa, maza ya zo filin Arfa ya samu tsayuwan Arfa, saƙaɗa farduhu, shi kenan faralin shi ya sauka a kan shi. Yana samun tsayuwan Arfa shi kenan, kaga sai ya yi abubuwan da yake na rukunai na bayan wannan. Ya tun da ya riga ya harama, ya samu tsayuwan Arfa, sai a je a yi kwanan Muzdalifa, ya je Mina ya jifan shaidan, ya je ya dawaful ifada. Bayan dawaful ifada ya yi sa'ayin shi, kuma ya damina ya ci gaba da ainihin aikin shi. Aikin haji dai ainihin na farali ya sauka a kan shi. Wal musaru, wanda aka tsare shi, bi aduwin, da abokan gaba, ya yi harama kafin ya samu shiga Makka sai aka tsare shi aka hana shi shiga, ya tahallalu makanahu, sai ya warware a inda abin ya same shi ya kasa yin gaba, a nan sai ya niyya ya warware wannan haraman da ya ɗauka, shi kenan. Sannan wala qada alaihi, babu ramuko a kan shi. Kaga muka ce idan mutum ya yi harama da aikin haji, ko da na nafila ne, sai ya ɓata wannan aikin hajin da saduwa da mace, wannan aikin hajin dole ya cike shi, kuma dole sai ya rama. Amma shi wannan tunda wani abu ne ya bujiro mishi, ba shi ne ya ɓata aikin hajin ba, in ya warware wannan haraman, wala qada, babu ramako a kan shi, ba zai rama ba, shi kenan kuma ya wuce. Wala yasqutu farduhu, amma idan bai sauke farali ba, faralin shi bai sauka a kan shi ba. Duk lokacin da ya samu dama dole sai ya zo ya yi aikin haji na sauke farali. Wal musaru bi maradin, abin tsarewa da rashin lafiya, wanda shi ba abokan gaba ne suka hana shi wucewa ba, rashin lafiya ne ya hana shi yin ainihin ci gaba da aikin haji bayan ya yi harama, la yuhalliluhu illa albaitu, ba abin da zai warware harama a tattare da shi illa albaitu, sai ɗakin Ka'aba. Ma'ana ko da tsayuwan Arfa ya kubuce mar, ba zai yi warware ba, dole sai ya zo an yi ɗawafi da shi, an yi sa'ayi, ya warware da umra. Amma kafin ya zo ya yi ɗawafi ba shi da daman ya warware, tun da shi rashin lafiya ne, ba hana shi wucewa akai ba. Fasulun al'umratu sunnatun, umra sunna ce, marratan fil umri, so ɗaya a rayuwa. Kamar yadda aikin haji mutum ya je so ɗaya a rayuwa farilla ne, ita ma umra mutum ya je so ɗaya a rayuwa sunna ne. Wa mazuratuha, abubuwa na haramai na umra, abubuwan da aka hana mai umra ya yi gaba ɗaya, kal haji, kamar na aikin haji ne. Duk abin da muka ce mai harama da aikin haji haramun ne ya yi, to wanda ya harama da umra shi ma haramun ne ya yi har sai ya ji ya gama ainihin umran shi. Wa arkanuha, rukunnan umra, al-ihramu, na farko dai akwai ɗaukan harama, rukuni ne. Wa dawafu, akwai dawafi. Wa sa'ayu, akwai sa'ayin Safa da Marwa. Ita umra rukuninta guda uku ne, ba ta da tsayuwan Arfa. Aikin haji rukunin shi huɗu ne, zaka ɗaura tsayuwan Arfa akan wannan arkan guda uku ɗin. Amma ita umra wa'annan ukun su ne rukunanta. Wa yahillu, mutum zai gama aikin umra ya warware bil hilaqi, da aski, aw taqsiri, ko saisaye. Idan mutum ya gama umra sai ya je aski ko ya yi baba saisaye, to ya gama ainihin aikin umra kenan, ya warware. Wa yasigul ihramu biha, yana inganta yin harama da umra fi jami'i sanati, a baki ɗayan kwanakin shekara, babu wata ranar da aka hana yin umra.
Illa ayyamat tashriqi, sai dai kwanakin yanyene, in yau aka yi sallah gobe da jibi, to wannan kam mai aikin haji tunda wannan kwanakin an ce ya je Mina ya zauna ya jifan shedan, ba zai ya zo ya umra a wayannan kwanakin ba. Amma babu wata rana a kwanakin shekara wanda ba a umra. Wa man ahrama min al-miqati, duk mutumin da ya ɗauko harama daga miƙati ya shigo harami, faɗa talbiyata, zai yanke yin labbaika ne iza da kala Makka, in ya shigo garin Makka. Wannan wanda ya ɗauko harama daga miƙati kenan. Wa min tan'imi, wanda ya ɗauko harama daga Tan'im, kamar mutumin da yake cikin garin Makka, muka ce ba zai yi umra ba, dole sai ya fito wajen gari, sai ya je gurin da ake cewa Tan'im, hilli ne wanda ake ɗauko harama a gurin, ya je ɗauko harama a Tan'im ɗin, idza dakhala masjida, shi ba zai yanke talbiya ba ko ya shigo Makka, sai ya shigo masallacin harami, a nan zai yanke talbiya ya fara ainihin dawafi. Wa idza habatil mu'tamiratu, idan mace mai umra jininta na haila ya zo, ta yi harama da umra, qabla tawafiha, kafin ta zo ta yi dawafi sai jininta na haila ya zo, to yanzu a nan fa dole ta zauna, in tazarati tuhura, ta saurari tsarki, dan ba a dawafi ba tare da tsarki ba. Ita kuma yanzu tana jinin haila, shiga masallacin ma bai halatta gare ta ba, dole ta je ta samu masauki ta zauna sai lokacin da jinin ta na haila ya ɗauke, sannan ta zo ta yi dawafin ainihin umra, ta yi sa'ayin umra. Fa in daqal waqtu, idan kuma lokacin ya ƙure fa, ta zo ne dama za ta yi tamattu'i, za ta yi umra, ta jira lokacin haji ta yi haji, sai ta zo umran, kafin ta yi ɗawafin umran sai jinin haila ya zo mata, kaga ba daman ci gaba. Da ta gama ɗawafin ne ma za mu ce za ta iya yin Safa da Marwa ko da jinin, tunda shi Safa da Marwa mustahabi ne ainihin tsarki a cikin shi. To amma bata samu ta yi ɗawafin ba, jini ya zo, sannan kuma sai ga lokaci ya ƙure yadda in ta ce sai ta jira ta gama umran nan, sannan sai ta jira jininta ya ɗauke, ta gama umra, sannan ta yi harama da aikin haji, to lokacin aikin haji zai wuce ta. To yanzu yadda za ta yi, ardafatil hajja, sai ta ɗaura aikin hajin akan umran, tunda dama mun ce duk mutumin da ya ɗauko harama da umra a matsayin tamattu'i, kafin ya gama ɗawafi idan ya yi shawara yana da daman ya ɗaura haji akan wannan umran nashi, sai ya zamo mai kirani. To ita ma yanzu tunda lokaci ya ƙure kuma bata ma yi ɗawafi ba, sai ta yi niyya ta ce ta ɗaura haji akan wannan umran nata. Idan ta yi haka, fasaqatat amalul umrati, ayyukan umra gaba ɗaya ya faɗi a kanta. Duk lokacin da ta zo yin naji, wannan najin shine na umra. In ta zo ɗawaful ifada, wannan ɗawaful ifadan naji shine ainihin ɗawafinta na umra. In ta zo sa'ayin Safa da Marwa ma, wannan sa'ayin da ta yi shine na hajinta, shine na umra. Umran ya shige cikin aikin hajin kenan. Wal ha'idu, mace mai hailanda tagtasilu, ta samu dama ta yi wanka, wata harimu, ta yi harama, wata ƙifu. To ita mace mai haila idan ta zo lokacin da za ta ɗauki haraman ma sai ya zamo tana cikin jinin haila, to wannan jinin hailan ba zai hana ta ɗaukan harama ba. Tagtasilu, za ta yi wanka, wata harimu, ta yi niyya ta ɗauki harama, wata ƙifu, ta je in ranar tsayuwan Arfa ne ma ta je ta yi tsayuwan Arfa. In an gama tsayuwan Arfa, watan taziru ɗuhura, sai ta saurari ɗaukewan jinin ta li tsawafi, domin ɗawaful ifada. Wannan shine tsarin duk wacce ta je za ta yi harama da aikin haji sai jinin ta na haila ya zo. To yanzu wannan zuwan jinin ba zai hana yin haraman ba, za ta yi harama, sai dai in ta yi harama ɗin ba za ta yi wannan nafila da ake yi kafin a yi harama, wannan nafilolin duk ba za ta yi tun da tana jini. Kawai za ta yi wanka da niyan ɗaukan harama, sai ta ɗauki harama ta yi niyya. In ta yi niyya, in an zo lokacin tsayuwan Arfa ya jini bai ɗauke ba, ta je ta yi tsayuwan arfanta. Idan an gama an dawo, sai ta saurara sai lokacin da jini ya ɗauke, sannan sai ta je ta yi ɗawaful ifada. Kaga ta samu cikakken aikin hajjinta kenan, sai ta ɗaura ainihin Safa da Marwanta a bayan wannan ɗawaful ifada ɗin. Wallahu alam, Allah shine mafi sani. Mun gama da kitabul hajji, za mu shiga kitabul jihad. Kitabul jihadi. Idza nazala al-kuffaru, idan kafirai suka jiɗa suka sauka daral Islami, a garin musulunci, garin musulmi ne, sai kafirai suka kawo hari. To yanzu a nan ta ayyana ala kulli man amkanathu nusratu, Wannan ainihin kare kai ɗin, a tashi a ije wannan kafiran a tare su, ya zama wajibi, fardu ainin ala kulli, akan dukkan man wanda amkanathu nusratu, taimakawa ya yiwu gare shi. Duk wanda zai iya taimakawa wajibi ne ya fito ya taimaka. Hatta abid, har bayi dole su fito, wal mar'ati, har mace ma da take kulle a cikin gida, in dai za ta iya yin wani taimako dole a fito a zo a tare wa'annan kafiran. Wala man ali sayyidi, kuma babu hanawa ga mai gidan bawa. Mai gidan bawa yake shi bayan shi ba za su je ba, ba zai yiwu ba, dole ne ko baya so ya bar su su je saboda a kare gari. Wa zauji, haka nan miji shi ma ba zai yiwu ya hana matarsa ba. Mata za su ɗauko taɓaryan su fito, miji ya zo ya ce ba zai ba, dole su ture shi su fita tunda kafiran ne suka kawo hari. Walwalidi, haka nan babu hani ga mahaifi. Mahaifi ba shi da daman ya hana ɗan shi zuwa aje a kare kai ga kafiran da suka kawo hari. Wa illa, amma idan ba hari aka kawo ba, an zauna ne an yi tunanin a kai hari ma kafiran nan saboda maslaha, saboda an duba an ga cewa in ba a kai musu hari ba, ba za su bar mutane ba, tunda dama wajibi ne dukkan ainihin hukuma na musulunci, shugaban musulunci wajibi ne lokaci-lokaci ya riƙa kiran garin kafirai zuwa musulunci, in sun ƙi yanke musu jizya, in sun ƙi aje a yaƙe su. To in irin wannan ne ba hari suka kawo ba, sai aka shirya za a tafi wannan yaƙin, fa fardu kifayatin, to yanzu farilla ne na kifaya. In wasu suka je suka yi sun ɗauke wa wasu, babu zancen mata, babu zancen bayi, babu zancen yara ƙanana, sai wa'inda aka zaɓa su je su yi. Kuma in an zaɓi wa'inda za su iya zuwa suka je, sun ɗauke wanda ba su je ba. Wayar zamul imama, yana lizimtan shugaba na gari, hirasatu suguri, kiyaye kafofi da za a iya kawo hari garin. Dukkan hanyar da za a iya kawo hari garin, wajibin shugaba ne ya tsare wa'annan guraren, a duba a ga wace hanya za a bi, ko za a ɗauki masu gadi masu tsaro, ko za a kewaye garin da gini, ko ma ya dai, wajibi ne a tsare wannan kafofin. Walbasu ila daril harbi, wajibi ne ga shugaba ya aika zuwa garin kafiran yaƙi, kafiran da ba ƙulla amana da su ba, fi kulli waqtin yumkinuhu, cikin dukkan lokacin da ya yiwu gare shi. Duk lokacin da aka samu dama wajibi ne a aika zuwa garin kafiran. Idan aka aika din, ba wai kawai za a je a fada musu da yaƙi ba ne, a'a, fa yad'uhum ilal islam, zai aika ya kira su zuwa ga musulunci. Kaga wa'azi kenan, a aika masu wa'azi su je su musu wa'azi, su kiraye su zuwa ga musulunci. Fa in abau, idan suka ƙi musulunta, suka ce su ba za su musulunta ba, fa ilal jizyati, sai ya kira su zuwa ga su biya jizya, wadda kulu fi zimmatil Islami, da shiga cikin ainihin alkawari na ainihin aminci na zaman lafiya na musulunci. Sai a kiraye su, ku zauna akan addinin ku, ku biya jizya, sai mu zauna lafiya da ku, babu mai taba ku, ku ba za ku taba mu ba, mu ba za mu taba ku ba. Fa in abau, idan suka ƙi wannan ma suka ce ba za su biya ba, to a nan ne qatalahum, ya halatta ya ƙulla ainihin rundunar yaƙi ya je yaƙi wa'annan garin kafirai ɗin. Wala yuqtaluna qabla da'awa, bai halatta a je a yaƙi kafirai qabla da'awa, kafin a kiraye su zuwa ga musulunci ba, ko kuma kafin a kiraye su zuwa ga wannan jizyan ba. Dama daki daki ne guda uku. Farko a kiraye su zuwa musulunci, in sun ƙi su biya jizya, in sun ƙi sannan ya halatta a ƙulla a je a yaƙe su. Illa an ya ta'ajjalu, sai dai idan sun mana gaggawa ne sun kawo hari, to yanzu a nan kan babu zancen kira, babu zancen jizya, tunda su suka kawo hari dole a tashi a tare su. Wa yajuzu tankilu bihim, idan aka je yaƙan kafirai ya halatta a azubtar da su bi qadi ashjarihim, da yanke itatuwan da yake garin su. In akwai bishiyoyi a garin kuma aka ga cewa yanyanke bishiyoyin nan a rurusa zai janyo ainihin azabtar da su, to ya halatta a sassare wa'annan bishiyoyin da yake garin nasu. Wa mani ilmiyahi anhum, da kuma hana ruwa ya shiga garin. Idan garin suna da wani dam ko wani tafki wanda ta wannan dam din suke samun ruwa, ya halatta je a datse wannan dam din kan ruwa ya shiga garin. Wa irsaliha alaihim, da kuma sako ruwan kansu. Idan akwai wani ruwa wanda yake tare wanda in an buɗe wannan ruwan ya shiga zai zama azubtarwa gare su, ya halatta a buɗe wannan ruwan a sake shi kan su wa'annan kafirai ɗin.
Wa ramyihim bil majanik, hakanan ya halatta a jefe su da majaujawa. Kamar yanzu misali, musulmi sun zo za a yi yaƙi da kafirai, sai suka shiga garin su suka kulle garin, to ya halatta a jefe su da majaujawa. Majaujawa dutse ne wanda za a ɗaura masa ainihin igiya mara nauyi, wanda in an cilla kan mai uwa da wabi sai a riƙa cillawa zuwa cikin garin nasu, ya halatta. Wa aqri dawabihim, da soke dabbobinsu, idan an samu dabbobin suna kiwo a jeji, duk abi a yanyanka a zubar. Wa nabi amwalihim, da washe dukiyansu, idan suna da wani dukiya a kwashe wannan dukiyan a washe shi, duk ya halatta. Wa bi kulli ma fihi nikayatun lahum, da dukkan abin da akwai azubtarwa gare su ya halatta musulmi su yi musu a matsayin kaman yaƙi. Wala yu'radu linnali, amma ba za a bujiro wa ainihin ƙudan zuma ba. Wa man ajaba, wanda ya amsa ilal jizyati zuwa ga zai biya jizya, uqirra ala dini, a tabbatar da shi bisa addinin shi. Wanda ya zo ya ce shi gaskiya baya son yaƙi, zai biya jizya, a ƙulla alƙawarin zaman lafiya, to yanzu a tabbatar da shi akan addinin shi. Wa qubilat minhu, kuma a karɓi wannan jizyan daga gare shi, bai halatta a taɓa shi ba, ya shiga cikin amana kenan. Wai fi kulli sanatin arba'atu dananira, ita dai jizya a duk shekara ne mutum zai ba da dinare 4 ala ali zabi, a bisa masu amfani da gol, wa 40 dirhaman, dirhami 40 ala ahli warqi, a bisa masu amfani da azurfa. Duk wanda suke amfani da gol za su ba da dirhami, za su ba da dinare 4, masu amfani da azurfa kuma za su ba da dirhami 40. Min kulli kafirin asaliyin, kuma ana karɓan jizya ne daga dukkan kafiri na asali, hurrin ɗa, zakarin namiji, ka ba a karɓa a wajen bawa, ba a karɓa a wajen mace, mukallafin kuma sai balagagge mai hankali, banda yaro ƙarami, banda mahaukaci, gairi mutarahibin kuma ba mai fadantuwa ba, banda fada wanda ya yanke wa jama'a ya koma jeji yake ibadarsa, wannan shi ba za a karɓi jizya a hannun shi ba. Wala atiqi muslimin, hakanan banda bawan da musulmi ne ya yanta shi, ya zamo musulmi ne maulan shi, ko da kafiri ne ba za a karɓi jizya a hannun shi ba. Wala yu'khazu maliyun bi mu'dimin, ba za a kama mawadaci bi mu'dimin da marashi ba. An zo za a karɓi jizya, wannan shi ainihin miliyoniya ne, wannan makocinsa kuma ba shi da kokobo, to yanzu ba za a kama wannan miliyoniya a ce zai biya wa wannan wanda ba shi da shi din ba, kowa ya biya nashi. Wala hayyun bi mayyitin, kuma ba a kama rayayye bi mayyitin da matacce. An zo an rubuta sunansu, lokacin karɓan kuɗi sai ya zamo ɗaya ya mutu, to ba za a ce rayayyen ya biya wa macaccen ba, kowa in ya biya nashi ya gama. Ma biyabatil mujtazi minal muslimina salasata ayyam, tare da kuma bayan sun biya jizyan za su yi biyafa garan baƙi ga almujtazi mai ƙetarewa ta garinsu, minal muslimina daga musulmi, salasata ayyamin kwana 3. Za a yi alkawari cewa in kun biya jizyan kuma duk lokacin da wani musulmi ya zo zai yake tafiya ya biyo ta garinku, dole zai sauka a garinku kuma sa liyafa na kwana 3 in ya ga daman zaman kwana 3 kenan. Wata skudu bil islami, wannan karɓan jizyan da wannan liyafan da sauran duk abubuwan da za a ɗaura wa kafirai yana faɗuwa bil islami da zaran sun musulunta. Duk wanda ya zo ya musulunta shi kenan wannan ainihin abubuwan da aka faɗa duk ya faɗi a kan shi. Walau an ahwalin, ko da a bisa shekaru ne, mutum ne ya yi shekaru bai biya jizya ba sai ya zo ya musulunta, to yanzu shekarun da ya bai biya ba ba za a kama shi ba, shikenan musulunci ya yanke ya sarayar da wannan ainihin jizyan da bai biya ba. La bintiqalihi ila millatin ukhra, amma jizya ba zai faɗi akan mutum dan ya cira ta zuwa wani addini daban ba. Da can shi bai hude ne bai biya jizya ba, an yi shekaru sai ya koma addinin nasara, to yanzu a nan mu duk addinin da ba na musulunci ba duk ɗaya ne, dole ya zo ya biya wannan jizyan da ake bin shi. Wani kazu ana karɓan jizya ko kuma ana karɓan haraji mimman tajara, daga duk mutumin da ya kasuwanci daga cikin kafirai ya ɗauko kaya ila gairi baladihi zuwa wani garin da ba garinsu ba, za a karɓi ushuru ma ya bi ubihi, ɗaya cikin ukun abin da ya zo ya siyar, hurran kana au abdan. Wannan harajin za a karɓa a kan shi ko ɗa ne ko bawa ne, tunda wannan harajin an ɗaura wa dukiyar ne ba an ɗaura wa shi mutumin ba. Matuƙar ya ɗauko kaya Ya zo garin musulmi ya siyar, to dole zai biya wannan 1 cikin 10 ɗin na abin da ya ciniki, zai biya 10% kenan. Fa in ba a bi baladin, idan ya ɗauki kaya ya je siyar a wani gari, washtara bi gairihi, ya je sayi kaya a wani gari daban, ya zo garin musulmi ya sai da kayan nan, an karɓi 1 cikin 10, sannan ya je wani gari kuma zai siya kaya, fa ushirani, zai biya ushiri biyu ne. Wannan ushirin na kayan da ya siyar, wannan ushirin kuma na kayan da ya zo siya. Wa nisfuhu, rabin ushiri za a karɓa, mimma hamaluhu ilal haramaini, daga abin da suka ɗauko zuwa ga ainihin harami biyu na Makka da Madina, min al aqwati, na abinci, wa nawiya, da makamancin abinci. Idan kafirai suka ɗauko kayan abinci ko makamancin kayan abinci, abin da ya shafi bukatan ɗan adam, suka ka garin Makka ko suka ka garin Madina, to za a sauwaƙe musu, maimakon su biya 1 cikin 10 sai su biya rabin ushiri, rabin 1 cikin 10 ɗin, saboda wannan ainihin aikin da suka yi ɗin zai taimaka wa ainihin Makka, zai taimaka wa Madina, sai a sauwaƙe musu wannan harajin su biya rabin ainihin ushiri. Wal harbiyu, kafirin da ba kulla amana da shi ba, kafiri harbi wanda akwai yaƙi tsakaninsu da musulmi, shi ma ka gairihi, kaman wani shi ne wajen biyan irin wannan harajin na kasuwanci. Shi ma wannan 10% ɗin, 1 cikin 10 abin da ya siyar ɗin, shi zai biya, ba za a ƙara mar ba. Illa an yushtarata alaihi aksar, sai dai idan a matsayin shi na harbi ba amana, in an sharɗanta mar mafi yawa, tunda ya halatta a ɗaura musu duk abin da zai zamo azubtarwa gare su, ya zo ya nemi izinin zai shigo da kayan kasuwanci, sai aka ce sai in zai biya 20%, zai biya 1 cikin 5 ɗin abin da ya siyar, in ya yadda. In ya yadda shi kenan, amma in kafirin amana ne bai halatta a ƙara mar ba. A wannan ƙa'ida na 1 cikin 10 za a tsaya. Wa yumna'una shira'a ma fihi dararun alal muslimin, ana hana kafiran amana siyan duk abin da yake da cutarwa ga musulmi a cikin shi, kasilahi, kaman kayan yaƙi. Kafiri ne ya zo kasuwar musulmi zai sayi kayan yaƙi, za a hana shi siyan kayan yaƙin. Wani hadidi, haka nan karafuna da ake zuwa a haɗa makami da shi, kafiri ya zo zai siya, za a hana shi siyan wannan. Watun qadu kana'isu biladal anwati, ana rusa coci-coci na garin da aka ci su da yaƙi. Duk garin da musulmi suka je suka ci su da yaƙi, in suna da coci, tun da garin ya zamo na musulmi, za a rusa wannan cocin, ba su da amfani. Amma la sulhi, banda garin da aka yi sulhi aka kulla zaman lafiya, suna garin su, suna addinin su, za a zauna lafiya da su, to yanzu wannan cocin su ba za a rusa ba. Lakin sai dai su ɗin ma yumna'u, za a hana su ranmu da siriha, gyara wanda ya dudduge a cocin su ɗin. Duk wanda ya ainihin rushe ba za a bari su gina ba, amma ba za a rusa musu ainihin gurin ibadansu ba. Wa yulamuna, kuma za musu alama, su kafirai ɗin da ake zaune zaman lafiya, za musu alama bima yumayyizuhum anil muslimina, da abin da zai bambance su da musulmi, dan kar su shiga cikin musulmi su ma su zamo kawan musulmi, abin ya gwaɓe. Sai a ainihin yi musu wani alama, ko a ce su riƙa sa kaya iri kaza, ko a musu dai wani alama wanda duk inda aka gansu za a bambance su da musulmi. Wa man azara saliban, duk mutumin da ya bayyanar da gunki, au khamran, ko ya bayyanar da giya, bayan an kulla amana na zaman lafiya, ana zaune lafiya da shi a garin musulmi, kawai sai ya bayyanar da gunki yana bauta mar, ko ya ɗauko giya a bainar jama'a ya bayyanar yana sha, to uddiba, za a ladabtar da shi. Duk da ba za a mar haddi ba, ba musulmi ba ne shi, to za a ladabtar da shi. Idan gunkin ne, wa kusira, za a kakkarya gunkin, wa uriqat, idan giyan ne za a zubar da ita. Wa yumna'una, kuma za a hana su darban naƙusi, bugun ainihin ƙararrawan da suke bugawa kamar cikin dare ko da asuba, irin ihun da suke suna buga ƙararrawa, ko an ƙulla amana da su, za a hana su wannan ainihin buge-bugen. Wajaddata ɗariƙi, za a hana su bin tsakiyan kan hanya. Hanya mai kyau za a bar wa musulmi ne, shi kafiri sai dai ya bi hanya mara kyau ya tafi. Wala yukannauna, kuma ba za a musu alkunya a cewa baban wane ko kuma kaza ba, a da sunan su za a kirawo su. Wala tushayya'u janaizuhum, kuma ba za a raka gawan su ba, a ce wai gawan kafirin amana ne, kafirin amana ya mutu, yan uwan shi kafirai sun taru suna jana'iza, to yanzu kai musulmi ba za ka ce wai bari ka je ka raka gawan shi ba, ba a yi. Wala yusta'anu bihim, kuma ba a neman taimako da kafirai, ko da kafiran amana ne, in aka zo yaƙi ba za a nemi taimako da su ba.
Faslun lil jeshi intifa'un, runduna suna da daman su yi amfani bima wajadu, da abin da suka samu, min amwalil harbiyina, daga dukiyan kafiran yaƙi. An je ana gwabza yaƙi da kafirai, aka ci su da yaƙi, aka kwaso dukiyansu a matsayin ganima. To yanzu rundunar da suka je suka yi wannan yaƙin, ƙablal kismati, kafin a raba wannan ainihin ganiman da aka ɗauko, duk wanda yake buƙatan wani abu da zai amfani da shi, ko na ci ko na sha ko tufafi, yana jin zafi ko ma me, zai iya ɗauka ya amfani da shi, amma amfanin na take, ba zai ɓoye wannan abin ya ce zai zama masa dukiya ba. Wa man galla, duk mutumin da ya ha'inci, minal magnabi, daga dukiyan ganima, ya ɗauki wani abu ya ɓoye, in aka same shi uddiba, za a ladabtar da shi. Duk da ba za a yanke mara hannu ba, yana da shuba, yana da rabuwa ciki, amma za a ladabtar da shi. Sannan warar da hu, dole ya dawo da wannan abin da ya ɗauka ɗin. Idan aka gama tara dukiyan ganima, waya kuzul imamu khumsahu, imam zai ɗauki khumsin shi. Za a kasa abin gida biyar, sai a ɗauki kashi ɗaya a ware a ajiye, wannan na gwamnati ne, za a je a zuba baitul mal. Wani kusamu baƙihi, sai a raba sauran filganimina, cikin wanda suka je suka ciwo ganiman nan. Wayanda suka je suka yi wannan jihadin suka ciwo ganima, su za a raba wa sauran gaba ɗaya guda hudun, bayan an ɗauki wannan guda ɗaya na ainihin cikin biyar ɗin. Wala yaktasu qatilun bi salbin, mai kisa ba zai keɓantu bi salbin da tuɓe ba, illa an yanfulahul imamu, sai dai idan imam ɗin shine ya masa ƙari. Yanzu misali, an je ana yaƙi, sai ga wani kafiri musulmi ya kashe shi da kaya a jikin shi, da su takuban shi, da su da dokin da ya hau, ba za a ce wai wanda ya kashe shi ɗin zai keɓantu da wannan kayan ba. Sai dai idan bayan an gama yaƙin, shi imam ɗin ya ga ƙoƙarin shi, sai ya ce wannan kayan da aka samu a jikin wanda ya kashe a bashi minal kumusi, kuma shi ma sai in ya shigo cikin humusi na ɗaya cikin biyar ɗin, to wannan yana da daman ya bashi. Ka tamfili gairihi, kamar yadda yake da daman ya yi ƙari ga wani shi, ko ba shi wannan wanda ya kashe kafirin ba, mimman zahara minhu ziyadatu ijtihadin, daga wanda ƙarin ainihin ƙoƙari ya bayyana gare shi. Imam yana da daman ya ƙara wa duk wanda aka ga cewa ƙoƙarin shi ya ƙaru a bisa sauran, ana da daman a ƙara mar, amma ƙarin dole ne a yi a cikin humusi, ba zai yiwu a taɓa wa'yancan ainihin kashi hudun ba. Wa tustaqul ashamu, ana cancantan rabo ɗin ne bi shuhudil waƙiyati, da halartan gurin yaƙin. Alhamdulillah, za mu tsaya a nan, lokacinmu ya zo ƙarshe. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi kure, Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu albarkan wannan ainihin karatu da muka yi, dukkan alkhairin da yake ciki Allah ka ba mu. Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka amfanar da mu. Alhamdulillahi, assalamu alaikum, sai halka na gaba.
أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku ringa kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ. Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.